Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka suka bar wannan batun tare da tsayawa ka'in da na'in kowane kusurwa na masarautar, kowa burin shi ya zama shine magajin Izza. Dan an yi mamakin yadda Sultan Abdulsamad ya kai wannan lokacin ba tare da an samu matsala ba. Sannan kuma wani abin da ya ɗaga hankalin mutanen da suke harin karagar ba komai ba ne sai waye gari da aka yi Sultan Abdulsamad yana mai da duk wani kundin tsarin mulkin ƙasar tare da saka sunan Aman shine sarki na gaba, tare da mai da wasu abubuwan da ya kasance nashi zuwa na Hoyam da Aman. Babu wanda ya saka baki ko ya nemi dakatar da Sultan, sai dai daga kulawar da ake ba wa Hoyam da Aman, Sultan ya gayyaci 'yan uwan shi a wata liyafa, wanda ya bayyana Hoyam a matsayin matar shi da zai aura. Wannan shine mafi ƙololuwar tashin hankali. Na gabatar muku da ita ne domin kuwa gobe insha Allahu zan aure ta, kuma ita ce Sultana Hoyam. Kallon shi suke cikin fusata, amma babu wanda ya isa bayyana fushinsa tare da gabatar da ɓacin ranshi bisa ra'ayin shi. Amir Kaisam ya ce, ya kai ɗan ɗan uwana, ka san kuskuren da kake cilla rayuwarka ciki kuwa? Wannan shawarar ba ta dace da wannan tunanin ba. Ka yi min afuwa, amma tabbas akwai abin da Hoyam take nufi da ta shigo rayuwarka. Ita ɗin ‘ya ce ga Ganim, mutumin da ya ciyar da Sultan Aman ɗan uwana tare da matar shi Sultana Sajiya guba. Ga ta nan, tambaye ta. Juyawa yana kallon Hoyam wacce ƙwalla ya shiga zubo mata, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Sultan, ba ka yarda da ni ba ne? Kai ka siyo ni kuma ka ya isa. Tashi ki je, zan zo yanzu. Tana tashi ta rungume ɗanta tana kallon su baki ɗaya, sannan ta lashe bakinta. Hawaye na zubo mata. Ta bar gurin. Tunda ta tashi aka fara cacar baki tsakanin Sultan, wanda shi kan shiru ya yi musu. Duk abin da suke faɗa ana jin su, ƙarshe haka suka mishi barazanar za su kashe shi idan bai dakatar da auren Hoyam ba. Fita ya yi daga cikinsu ya dawo sashin Hoyam. A daren ranar ya rubuta takardar dakatar da duk wanda ya gayyata aka ci abinci da shi. Haka ya kwana zuciyar shi babu daɗi. Sannan wani abin da zai baka mamaki, washe gari yana tashi bayan an dakatar da mutane sai ya ba wa Hoyam damar ta yi magana, tunda ake a tarihin masarautar ba a taɓa cin zarafin Emirate Councillors ba sai a wannan lokacin. Haka suka yi haƙuri tare da ɗaukar abin da ya zo musu, dole su shiga kyakkyawan shiri akan Sultan da Hoyam. Wai aka ce wanda ya shirya ya shirya, wanda bai shirya ba dole ya faɗi, domin an ɗaura auren Sultan da Hoyam wanda ya sanya Sultana Fazilatu Nisa haukacewa kamar ba mai cikakkiyar lafiya ba. Abu 10 da 20 an dakatar da mahaifinta, sannan ana cikin wannan yanayin aka kuma bankaɗo wani abin da ta aikata, wato korar Alima daga masarautar da kuma saka Alima yi wa Hoyam sharrin ta zubtar mata cikin ƙarya. Wannan abin shi ya ƙara dagula mata lissafi, domin Sultan ya ba wa Hoyam damar ta yi duk abin da ya dace, amma ban da kisan kai. Don haka ta ce, zunubin da suka aikata zai kawo su gaɓar da za a hukunta su. Wannan abin da take yana masifar burge Sultan Abdulsamad. Abin da yawa Sultana ba wani abu ba ne sai haramta mata shiga duk wani abin da ya shafi cikin masarautar. Kasancewarta 'yar magajin sarauta, ya sa aka ɗaga mata hukunci. Ai kuwa Sultana ta fusata tana faɗin, sai na kashe ka Abdulsamad. Tun da ka saka wulaƙantacciyar baiwarka ta wulaƙanta ni. Insha Allah matuƙar ina raye sai na kashe ku, sai na tozarta ku, sai na dasa muku baƙin ciki a rayuwarku. Ke kam wallahi ki kiyaye abin da zan miki, domin zan sanya miki baƙin cikin da ya fi guba illa. Da a ce Sultana Fazilatu Nisa ta san illar abin da take cewa, da ta yi haƙuri ta ƙyale su. Da haka suka fitar da ita tana ihu tare da ɗaukar alwashin sai ta girgiza masarautar baki ɗaya. Sam hakan bai dame su ba, domin a hankali Hoyam ta juya komai ya koma nata, ya dawo ƙarƙashin kulawarta. Sai da ta kai ta kawo Sultana Hoyam ita ke umartar Sultan, wanda shi kuma ya fara goce mata. Hakan ya matuƙar girgiza mata zuciya, domin bata kawo hakan zai taɓa ta ba.
Bayan wata 5 Sultan ya fara rashin lafiya wanda ya haɗa da tarin jini. Abin da ya ɗaga mata hankali kenan, domin ana kiyaye abincin shi da na shan shi. Hasali ma baya cin abincin kowa sai dai ya girka da kanshi. Hoyam aka fara zarga, shi da kanshi ya wanke ta domin tun da yake da ita bata taɓa ko dafa ruwan zafi ba. Don haka ya wanke ta sosai duk da ta kasance da tana jin haushinsa, amma hakan bai taɓa sakawa ta cutar da shi ba. Haka ya ci gaba da jinya wanda aka yi nasarar fahimtar an kawo mishi kyautar wasu kayan alfarma, a jikinsu aka samu gubar. Da haka aka fara binciken mutanen da suka kawo kayan, ba a same su ba, da ƙyar Allah ya ƙwace shi daga wannan gubar. Ya sha jinya sosai lokacin, sannan yana da shekara 1 a duniya. A lokacin Saman Aman yana da shekara 1 a duniya, don haka suka ɗauki soyayyar duniya aka ɗaura mishi. Gefen 'yan uwan Sultan da ita kanta Sultana sun sha alwashin kashe ahalin Sultan Abdulsamad. Don haka cikin murɗaɗɗiyar yanayi aka wayi gari tare da kama Sultana Fadilatu Nisa a ɗakin Sultan da ƙaton wuƙa. Hannunta duk jinin shi, ta yi mishi kisan gilla wanda ya fusata Hoyam da ta rasa mijinta. Take aka fidda Sultana daga cikin masarautar. Sannan wani abin da ya ɗaure kowa kai da take rantsuwa wallahi bata kashe shi ba. Ba ita ba ce ta kisan. Ita ma ta samu bai cika ba ne ta yi ƙoƙarin cire wuƙar, amma ba ita ba ce. Lokacin da aka fara bincike, masu tsaron ƙofar sun tabbatar da ita ce ta shiga, don haka babu wanda ya shigo kafin ita. Amma sam ta ƙi yarda. Dole aka kai ta haramtacciyar fada aka ajiye ta tare da Alima da Narjis da Shaira. Wacce ita ma aka samu ita ce ta yi sanadin kawo wa Sultan kayan da yake da guba. Sannan aka rufe kundin tarihinsu. Ranar da aka yi jana'izar Sultan, ranar Hoyam ta canza duk wani tsarin masarautar. Aka yi garan bawul da wasu abubuwan. Ta kwaso ƙabilarta ta watsa su a cikin tsarin mulkin sarautar. Sannan 'yan uwan Sultan da suka ƙi mishi mubaya'a suka mata. Sannan 'yan uwan Sultan na da sun Sannan 'yan uwan Sultan da suka ƙi mishi mubaya'a suka mata, sannan tare da goyon bayan mulkinta. Bayan sun yi hakan da wasu kwanaki aka tsinci gawarwakinsu sakamakon za su yi juyin mulki. Dakarun Sultana Hoyam suka buɗe musu wuta. Birnin Kisra. Babbar ƙasa ce da suka shahara a harkar sihiri da tsafi, don haka suke baje kolin baiwarsu. Gurin babban bokan ƙasar Amir Hud da Amir Kaisam tare da Fujai suka zube a gaban shi. Dariya ya sannan ya kalle su, sannan ya nuna su da yatsa. Ba za ku taɓa mulki ba, ba za ku taɓa dakatar da wanda ya shirya yaƙi ba, amma za ku iya samun damar shiga tsarin mulkin ta ƙarƙashin ƙasa, shi ma lokaci ne zai ba ku damar haka. Kai, Fujai da Kaisam, mutuwa za ku yi irin ta wulaƙanci da ƙasƙanci. Kai kuma za ka yi dogon zamani amma baƙin ciki zai kashe ka. Kamar yadda ake mutuwa a cikin sahara idan ruwa da guzuri suka ƙare, haka idanun kowa zai buɗe. Shekara bayan shekara za ta bayyana kanta. Babu alamominta, amma tabbas wannan mulkin mallakar za ku rasa shi. Za a shafe komai, zai zama tsarin Ubangiji shi ne sama da komai. Kamar yadda kuka zalunci kanku, haka komai zai iya faruwa. Ƙarya kake yi mushriki, ƙarya kake yi azzalumin mutum, ni ba zan yi mutuwar wulaƙanci ba. Nawa Amir Hud ya biya ka, ni za ka kalla ka ce mutuwar wulaƙanci za mu yi? Murmushi kasurgumin bokan ya yi sannan ya ci gaba da cewa Kaisam, ka haifi ɗa namiji amma ba zai hana ka mutuwa ba, haka kai ma Fujai. Hawaye ne ya zubo daga cikin idanunsu. Mafi yawancinku za ku mutu ne da taban cin amanar juna. Ku kiyaye abin da kuka aikata, kai ma Hud baka tsira ba. Domin gwara su mutuwa za su yi, kai kuma ƙasƙantacciyar rayuwa za a yi. Ƙasƙantacciyar rayuwa za ka yi har lokacin da za ka samu damar sarrafa abubuwan da dama. Za ku iya tafiya. Sulallar zinare suka ba da sannan suka bar gidan. Zuciyarsu cunkushe da tashin hankali, musamman Fujai da Kaisam. Da za ka tsaga jikinsu za ka samu babu jini sai zunzurutun tashin hankali. Babu abin da suke tunawa sai bayansu, wato yaransu. Tashin hankalin da yake nukurkusa a zuciyarsu ba a faɗa. Amma tabbas suna tsorace da abin da za su je su tadda a gida. Don haka suka kalli Amir Hud, tabbas daga yanayin da muke tunkarar daularmu, Na fahimci akwai tashin hankali a cikin shi. Duk da ba mu san me ke faruwa ba, amma don Allah ga yarona da bai da uwa, sai ni ne uban shi, ni ne uwar shi. Na haɗa ka da Allah ka sanya min ido a kan rayuwar shi. In ji Kaisan yana zub da hawayen baƙin ciki, hakan ma Fujai ya ba da ɗan shi da matar shi. Suna kuka suna komai haka suka iso birnin Samir. Suna shiga ƙofar masarautar. Aka zagaye su tare da kama Amir Kaisam da Fuje aka tafi da su. Shi kuma Amir Hud aka wuce da shi fadar Sultana, wacce take zaune bisa kujerar mulkin masarautar. Yana shiga ya zube a gabanta. Yana shiga ya zube a gabanta. Yana cewa, rayuwata da komai na mallakar ki ce Sultana Hoyam. Ki yi duk abin da kike so ko da kuwa sare kaina zaki. Ina shirye na sadaukar da numfashina domin ki. Sai da ta yi shiru na wasu daƙiƙai kafin ta tsira mishi ido sannan ta ce mishi, kuskuren ku ɗaya ce. Na yi bincike akan wanda ya shirya yaƙi. Na haka ba zan hana walwala ba domin barin maƙiyi a raye shi ma wata nasara ce da ni'imar rayuwa. Zan bar ka ka rayu a cikin yanayi mafi ƙasƙanci. Ga dai mulkin ina kan yi amma babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Don haka ku yi hankali da ni domin zan iya shafe dukkan Larabawan wannan daular. Na zuba ƙabilata. Daga haka ta yi alama da hannu a ɗauke shi ya bar mata fada. Da wannan damar Sultana ta ci gaba da mulkin ta har tsawon shekaru masu yawa cike da zalunci da azabtar da duk wanda ya ƙi mata mubaya'a. Sannan ta kuma kange ɗanta da kowa domin ko a cikin mutane ba ta barin shi ya shiga, ita ke tare da shi. Aman na da shekaru 10 aka gina wata castle kamar gidan sama ne kamar me. Mafi girma da tsawo wanda ita kanta Sultana ta yi shi ne saboda ɗanta. Ta kuma yi nasarar nisanta shi da al'ummar mutanen kirki. Sai ma wasu yara irin shi aka kawo da Rakshan da kuma Fudel. Duk da an kawo su iyakarsu akan abin da zai yi ne ba yaƙi. Iyakarsa akan abin da zai yi ne ba yaƙi. Bayan nan ba su da hurumin shiga ko da babban falon shi. Kuma duk da kasancewarsu a cikin gidan bai saka ya kalle su a cikin masu sanya shi farin ciki ko abokan hira ba. A hankali ya tashi cikin kaɗaici sosai, bai da abokin tarayya, bai da abokin hira. Ya tashi cikin wani irin miskilanci da mugunta domin an zuba mishi dakaru sama da 600,000 masu kula da lafiyar shi. Sannan a gurin ake ba shi horon yaƙi na fitar hankali. Domin an cire mishi wani shashi na musamman domin horon yaƙi. Yana da shekaru 19 aka fara mishi gwajin lafiyar shi na ɗa namiji ta hanyar kawo mishi 'yan mata masu rufaffen fuska yana kwanciya da su. Shi kanshi daga lokacin ba zai iya tuna me ya faru ba, amma sam bai da ra'ayin kasancewa da mace. Bai san yawan 'yan matan da ya kwanta da su ba, sai dai kuma wani abu da ake zargin shi musamman Sultana Hoyam wato mahaifiyar shi shine idan aka kai 'yan matan haka zai fita da su don haka za a fita da su don wani lokacin yana gaya musu bai da lafiya. Ya fara wannan salon ne daga lokacin da ya haɗu da yarinyar da take gaya mishi don Allah kar ya mata komai, ita makauniya ce. Sato ta aka yi, ita ce yarinyar da ya ƙyale ta. Ba wai don yana tausayinta ba, sai dai wani irin yanayi da yake ji. Yana cikin ƙoshin lafiya, ya rasa macen da zai kwanta da ita sai miskiniya. Haka kawai ya saka ƙyamar kwanciya da 'yan mata. Daga ƙarshe aka fara zargin ko yana luwaɗi ne, ko masu kula da lafiyar shi ba su taɓa ganin shi da namiji ba. Hakan ya tashi babu abin da ya sani sai mugunta, domin kuwa idan aka kawo mishi mata hana su shigo mishi turaka yake yi. Bayan shekaru 35, wai ku nan za ku iya ja ne da Sultana Hoyam?
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.